Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna masu tajdidin godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da hikimarsa ya kaddare mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci na Abu Hurairah mai albarka da ke nan shi da yara cikin garin Tsafe a jihar Zamfara, a daidai wannan yammaci na Asabar, wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana mataki na 1445, a inda muke ci gaba da tafsirin na azumin watan Ramadan, inda muke diba tafsirin Asir Tafasir na Sheikh Abubakar Jazairi rahmatullahi ta'ala alaihi. Har yau dai muna nan a cikin suratul Taha. Za mu ɗan yi rubas baya mu dawo ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Aya ta nawa? Aya ta 80. Za mu ɗan yi rubas saboda ƙarin bayani. Kamin wannan akwai tambayoyi da kuka rubuto. Mai tambaya ta farko yake cewa me hukuncin wanda ke zagin mahaifansa ko yake yi masa baƙan magana ko kuma yake kiransu da sunansu na yanka? Duka dai waɗannan abubuwa guda uku da ka tambaya duka haramun ne. Sun saba makarantar Ƙur'ani, kuma sun saba makarantar manzon Allah, sannan sun saba makarantar magabata. Duk wanda rayuwar shi ta zama irin haka tsakanin shi da uwayensa, to ana jin tsoron rayuwarsa. Na farko dai zai muguwar rayuwa na duniya, sannan in zai mutu kuma zai muguwar mutuwa. Domin duk wani alheri na duniya da lahira yana da alaƙa da kyautata ma uwaye. Shi kanshi Allah, duk biyayya da za ka yi mishi, in ba ka bi uwayenka ba zai ansa ba. Ya tabbata ga hadisi, Annabi ya ce yadda Allah tana cikin yadda uwaye, fushin Allah yana cikin fushin uwaye. To a samu mutum cewa har yana zagin uwaye shi, har bai masu biyayya, har yana kiransu da sunan su na yanka, kaga wannan ba daidai ba. Allah subhanahu wataala ya nuna muhimmancin biyayya ga uwaye da kuma haɗarin saba musu a cikin suratul Isra, inda ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, sai ya ce wa bil walidayni ihsana. Ubangiji ya riga ya yanke hukunci can saman sammai bakwai, ba a bautata ma kowa sai shi. Sannan sai ce su kuma uwaye a kyautata musu, wa bil walidaini ihsana, baba da inna duk wata kyautatawa a yi musu, kowace iri. To inda kuma ake so kyautatawa ta ƙaru in sun tsufa, sun kai shekara 40, 50, 60, lokacin uwaye suka yi tsananin buƙatar ɗiyansu su taimaka musu. Galibi babanka da yana ɗan shekara 20, 30, 30 da wani abu, bai cika neman taimakon ka ba. Amma da zarar tsufa ya kama shi, ko da yana da kuɗi, ko da yana da wadata, yana buƙatar agajinka. Shi yasa Allah ce, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. In dai suka girma a wajenka ko suka tsufa suna tare da kai, su duka ne ko ɗaya ne daga cikinsu. In ɗaya ne daga cikinsu kaga akwai sauƙi, in su biyu ne kaga wahala za ta ƙaru. To Allah ya ce kada ka faɗa musu wata magana ta Allah wadai. Ko babanka ko innanka su magana ka yi tsaki, ko ka sha toka, ko ka ce inna ai ba haka abin yake ba, baba ba ni ban iya wannan abu. Allah ya ce wa qul lahuma qawlan karima, ka faɗa musu magana mai taushi. Su uwaye in za a yi magana da su sai an tantance, an zaɓi mai taushi, mai daɗi, wanda magana za ta shiga cikin zuciya su ji daɗi, irin ta ake faɗa. A ce ƙaulan karima, magana wadda take haɗe da mutuntawa da girmamawa. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sannan kuma dole kai musu addu'a. Kullum kai sallah kai musu addu'a. Allah ka rahama ma uwayena kamar yadda suka tausaya mana ina yaro. Allahumma arhamhuma kama rabbayani saghira. Wannan nassi kenan daga cikin Qur'ani da ya nuna muhimmancin kyautata ma uwaye. Hadisai kuma ba su da iyaka. Nabi ya ce daga cikin manyan kaba'ira shatama rajul walidayhi, mutum ya zagi uwayensa. Har sahabbai suka yi mamaki, ya za a ce ɗa ya zagi babansa? Nabi ce idan ka zagi baban wani sai ya zagi babanka, ka duk kun zagi uwayen.
Zagin uwaye fakaice bayan idansu ba tare da sun sani. To babu abin da ya yi muni ba ka zage uwayenka suna ji suna gani. Kaga ba irin wannan zamanin ba. Wannan zamanin da ake samu yaro zagi baban shi, ko ya buge shi ko ya kashe shi, to an samu ko? A sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya daga cikin abin da ke ɗebe albarkar rayuwa, wallahi rashin kyautata ma uwaye. Shi yasa ka ga rayuwar ba ta da albarka. Mun riga mun zubar da ita wajen biyayya gare su. Da haka wajibi ne mu shiga mai ita wajen kyautata ma uwaye. Kada mu kuskura duk yadda rayuwar mu ta ɓaci, duk yadda suka ce mu, duk yadda suka yi faɗa, duk yadda suka aza mu nauyi, ba abin da uwayenka za su yi masu aza ma nauyi. Shari'a ta ce ko baba da inna sun zalunce ka, dole ne ka musu biyayya. Dole ne. Kamar yadda ya tabbata ga hadisi, wani ya kawo ƙarar baban shi a wajen manzon Allah cewa in ya ci bashi shi bai biya, kuma kullum yana ƙwace mashi kuɗi, kullum yana kaza, kullum yana kaza. Sai Annabi ya ce shi baban ya ce shi ya ce to zauna nan. Sai Annabi ya ce a je a kira shi. Aka je aka kira baban. Sai Annabi ya ce maimaita ƙarar shi, ya maimaita. Sai ce to abin da Annabi ya ce, abin da nake son gaya maka, da kai da kuɗinka da gidanka da duk abin da ka mallaka na babanka ne. Duk yanda ya ga dama zai yi da su. Babanka ya ga dama kana cikin gida yanzu ya ce ka hita gida ka koma gida ya sai da gida. Kuma bai laifi ba. Dan kayan shi.
Gaskiya ne.
Dan mutum ya sai da kayan shi sai ya yi daidai. Wanda ya sai daga mashi hannu. Sai Annabi ce ka ga wayannan naka kai masu da'a wa in zalama ko in zalama. Ko sun zalunce ka, ko sun zalunce ka, dole kai musu da'a. Amma sai ka ji mutum na jayayya wai baban shi ya cika hitina, inna shi ta cika kaza, ta cika kaza, ta cika kaza. Idan babanka ya ci bashin ka ba dole ba ne ya biya. Ba wanda ya ce sai ya biya, kuɗin shi ne. In ma ya biya jin ƙai, amma kai ka ci nashi ba. Dole ka biya, ana bin ka bashi, in ka mutu ka ci wanda za a ɗaure cikin kabari. Ba shi duk yadda ya ci naka kayan shi. Kayan shi. Kan ana yi albashi ce kawo mai albashi baki ɗaya. Ya sa aljihu kuma ya sha toka. In kai magana kuma kayi laifi a wajen Allah. Tana iya an sha albashin baki ɗaya to shi baka da ta cewa. Duk abin da babanka ya ce baka da ta cewa, kawai cewa zai kai salamun salamun. Zaman ka lafiya ka ce salamun salamun. Wato biyayya ga uwaye kun ɗauke ta wasa. Duk abin da Allah ya haɗa ya ce da biyayya gare shi, a kasan ba ƙarama ba ce. Allah ya ce, "Anishkur li, ka gode mani, sannan ka gode ma iyayenka." Annabi ya ce, "Ridallah fi ridal walidain, wa sukhutullah fi sukhtil walidain." Yadda Allah tana cikin yadda uwaye, duk abin da za ka yi Allah ya yarda da kai. Yan uwayenka ba su yarda da kai, wallahi Allah bai yarda da kai. Duk sallar ka, duk azumin ka, duk ibada ka, duk zuwan ka Abu Hurairah, duk karatun ka, in babanka bai yarda da kai ba, ai aikin banza. Da haka kai maza maza ka nemi yardar babanka in kana zuwa Abu Hurairah. Kada ka ɗauka tun da kana zuwa karatu kana kaza shi kenan ka haye, ba ka haye ba wallahi. Akwai sauran matsala. Uwaye ba wasa ba ne. Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa me a hukuncin wanda ya yi zina a cikin watan Ramadan da rana? Wannan kamar ba da wannan amsa sai mu ce inna lillahi. Dan tambayar ma ta yi muni, ta yi nauyi. Bai kamata ba ta iya wannan tambayar. Amma kuma babu mamaki wannan zamanin. Duk abin da baka tsammani ana yi. Wallahi duk abin da baka tsammani ana yi. Tun da kaga tambayar kamar dai gana rubuta ta. Sai na ce, a kai wannan zamanin hukumi ana yi. Ana iya samun wanda zai yi zina da rana. Kai tashi hankali ya kai tashi hankali. Bala'i ya kai bala'i. Zina dai kowane lokaci muni gare ta. Saboda ma munin ta ma sai Allah ya ce la taqrabu zina. Ba ce ya gada ya zina, ba ce ya gada a kusance ta. Duk wasu sababba da zai sa ka zo kusa ga zina Allah ya hana. Sannan ya tabbata ga hadisi Allah na cewa ba wani da zai yi zina lokacin da yake zina sai an cire imanin shi. Yadda ka san kana cire rigarka, haka ne za ka yi zina za a cire imanin ka a jiki. Sai ka gama ka tuba sai a dawo da shi. Da za ka mutu kana zina, da za ka mutu ba ka da imani.
Cikin watan Ramadan kuma da rana, ko da daddare muni gare shi, to balle da rana. Ya tabbata ga hadisi ingantacce, hadisin da Imam Ahmad ya fitar da hadisi a cikin Musnad nasa, da Imam Tabarani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Annabi ya ce wata rana yana kwance sai ne mawarki, wasu mala'iku sun zo suka ce tashi mu tai. Sai na tashi, suka tasa na gaba. Muna zuwa kawai sai muka samu wani duki, dogon duki, suka ce hau. To ya zai hau wannan? Suka ce hau dai. Suka riƙa manzon Allah ya hau. Suka je can saman dutsen. Suna zuwa saman dutsen kawai sai suka ji wani sauti da ƙara da kururuwa. Wasu lokuta su ji kukan doki, kukan jaki, kukan raƙumi, kukan kura. Haka annabi ya dinga jin kukan. Sai annabi ce to ba kuma da dama ya leƙa. Sai annabi ya leƙa. Ya ce yana leƙa sai ya ga wasu mutane an ɗaɗɗaure su, an masu ɗaurin rago. Ragon layya wanda aka yanke aka heɗe, aka sana ga irin sagin nan na gasa. To haka aka sage su. Ana ƙuna su cikin wuta suna kururuwa suna ƙugi. Sannan an haɗa bakinsu da dugadugansu. Jini na ta zuba suna kuka. Annabi ya ce hankalin shi ya tashi da ya ga yadda wannan mutane. Nan take ya tambaya wannan mala'iku waɗannan su wane ne? Sai suka ce su ne masu kara azumi da rana da gangan. Su kara azumi su da gangan da rana. To irin wannan azaba ce Allah ya tanada musu. Kun ji azaba masu kara azumi. Ka kara azumi ka sha ruwa ko ka ci wani abu da gangan. To ina ga ce kuma zina kai. Haka ba ƙaramin haɗari ba ne a ce mutum ya yi zina da rana ya kara azumi shi. Ba wani aiki da za ka yi kamar da wannan azumi. In za ka shekara 100 kana azumi, Allah bai mai dama wannan azumin ba za ka kai. Za ku wajibi ne mu a ji tsoron Allah, amma har ta wakana ga sannan kuma wanda ya haka sai ya ranka wannan azumin duk da ba an san shi, sannan kuma sai ya azumi 60. Sannan sai ya yawaita sadaka da zikiri da hailala da istighfari. To la Allah in Allah ya ga dama ya gafarta mashi. Ko shi da Allah ne ba tabbaci. Sai dai an cika sharuɗan tuba, illa man taba wa amana wa amila amalan salih. To aka samu tuba da irin wannan, to Allah na iya yi ta. Waɗannan shine tambayoyin da za mu yi amsa yau. Me za ka ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟ أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا. قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم. ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله
Salam da mutanensa Banu Isra'il. Bayan an halaka maƙiyansu Fir'auna, yanzu kuma sako ya tsaya tsakanin Annabi Musa da 'yan ƙabilar sa Banu Isra'il. To Allah ya umarce shi da ya ɗauko su don su zo su gana. Amma kamin a zo a gana, sai an yi ibada ta kwana 40. Ana tahiya ana ibada har zuwa cikin kwana 40. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma Annabi Musa: "Ma a'jalaka an qaumika ya Musa?" Annabi Musa, me yasa kai gaugawa ka baro mutanenka? Mun ce ka zo da waɗannan mutanen, kuma sai ka wuce ka baro su baya, ba ka zo tare da su ba. Qala, sai Annabi Musa ya ce: "Hum ula'i ala asari." Sai ya ce: Allah ba matsala, suna nan gab da ni, suna nan bayana. Wa ajiltu ilayka rabbi, wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Na yi gaugawa ne dan in ƙara samun yardarka. Saboda ina jin daɗin ganawa da kai kuma na san muhimmancin ka. Yadda na san muhimmancin ka su ba su sani. Sai yasa nake ta gaugawa, nake ta gaugawa har yasa na wuto ba tare da na zo da su ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qala, sai Allah ya ce, fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika. To ina son in sanar da kai, na fitini mutanenka bayan zuwanka. Wa adallahum as-Samiri, Samiri ya batar da su. Allah ya ce ya fitine su, ma'ana kaddara, Allah ya kaddara cewa sun bi bata ta hannun Samiri. Kaga da ya zo wajen bata sai ya ce Samiri ya batar da su. Amma wajen fitina sai ya jingina fitina zuwa ga shi, saboda ita fitina jarabawa ce. Jarabawa kuma tana zuwa ga wajen Allah. Sai Allah ya sanar da shi cewa to gashi saurin da kai, madadin ka za ka taho tare da su, sun ɗan yi jinkiri, ba su zo ba, har wani daga cikinsu wanda ake ce ma Samiri ya ɗauki hankalinsu, ya ɗauke su daga bautar Allah, ya mai da su ga bautar gumaka wanda suka gada a kakannin kakanninsu. A gane Musa ya samu Allah. Faraja Musa ila qaumi, sai Annabi Musa ya koma mutanensa bayan ya gama ganawa da Allah. Wa ghadbanan asifa, yana cike da fushi, kuma yana cike da baƙin ciki. Wa ghadbanan asifa, yana cike da fushi kuma yana cike da baƙin ciki. Yana koma ƙala sai ce, ya qaumi, ya ku mutane na, alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana, shin ubangijin ku bai maku alƙawari ba, alƙawari kyakkyawa, cewa in kun bi dokoki kuka kyautata zai inganta rayuwarku, ya sa haske a cikin zuciyarku, ya ba ku aljanna? Ko bai maku alƙawarin cewa ku zo ma ku gana da shi ba don ku ji maganar shi, don ku samu natsuwa? Afa tala alaikum al'ahdu, ko ku alƙawarin da Allah ya maku ya yi tsawo ne? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko dai kuna son wani hushi ya sauka daga ubangijin ku ne? Ko hushin Allah kuke so ya sauka gare ku? Fa akhlaftum maw'idi, sai kuka saba wannan alƙawari. Bayan ya dawo ke gaya masu haka. Qalu, sai suka ba da amsa. Suka ce, ma akhlafna maw'idaka, ba mu saba alƙawarinka ba. Bi maw'idaka bi malkina, ba mu saba alƙawarinka ba da son ranmu ko da muna so, shine da cikakken iko, shine bi maza, bi malkina. Ƙurra suna karantawa, wasu su karanta da yi ma mimun fataha, wasu kuma su karanta da yi ma mimun dhamma, bi mulkina, wasu kuma su karanta da yi ma mimun kisra, bi milkina. Amma kuma duk fasara iri guda ce, ba bambanci. Ba mu saba alƙawarin ka ba da son ranmu. Walakinna hummilna awzaran min zinatil qawm. Sai dai an aza mu wani nauyi na kayan ƙawa na mutanen Fir'auna. Akwai kayan ƙawa da suka aro na mutanen Fir'auna. To su ne suka yi masu nauyi a wajen tahiya, har yasa suka yi jinkiri ba su riski Annabi Musa ba. To wannan nauyin kayan da aka aza mu sun mamu nauyi, faqadhafna, sai muka yi shawara bari mu jefa su cikin rami da mu ƙona su. Fakazzafa alqa Samiri, shi ma Samiri sai ya bi mu, shi ma sai ya ɗauki kayan nasa sai ya jefa. Akwai zinari da azurfa da kayayyaki da suka aro ga mutanen Fir'auna. Wasu malaman tafsiri suka ce ko kuma suka samu. To sai dai su annabawa an haramta masu da su da mabiyansu cin ganima. Kowane annabi ya je yaƙi, duk kuɗin da ya samu da ganima da ya samu sai dai ya ƙone. To Su sun riga an ƙetarar da su daga halakar Fir'auna, ana gama a 'yan kwanaki kaɗan Allah ya ce su je su gana da shi. To sai zama kayan da suke ɗauke da su na zinari sun masu nauyi, ba su iya ta da su su je wajen ganawa da Allah. Sai suka share bar su je wasu cikin rami, in suka je wasu cikin rami sai su ƙone su, tunda zinari ne da azurfa. Wasu na gaya mana Musa da yi da suka je cikin rami, shi Samiri shi ma sai je wa shi. To yana jewa fa aka raja lahu ijlan jasadan lahu huwa, sai shi Samiri sai ya fitar da wannan zinarin da ya ƙone da azurfa, ya yi ta musu da siga wani ɗansa, ya ƙera wani ɗansa na zinari, ya yi mai siffa ta tsarin jiki, ganin shi kamar yana da jiki irin na ɗan adam. Lahu kuwa yana kururuwa, in iska ya shige sai go ya irin kuka na ɗansa. To shi ne shi sai ya ta mamu da wannan, yana ya ta mamu faƙalu, sai muka ce tsakaninmu da shi, hada ilahukum, wannan shi ne abin bautar ku na gaskiya, wa ilahu Musa, kuma shi ne abin bautar Musa. Ba wai abin ma bai tsaya gare su ba, sai da suka jingina ga Annabi Musa. Wannan ya komi zama rainin wayo, su ce abin bautar su ma abin bautar Musa. Waɗannan su tashi su wakilci kansu. Sai wannan magana ne dan kowa ya sallama ya bi wannan abu. Wanda sai shi Annabi Musa ya mance ya je neman Allah, shi ga Allah ne ya wani. Ko kuma wanda sai shi Samiri ya mance, madadin ya gaya ma Annabi Musa cewa ai Allah sai yana nan ne za a yi ta da shi. Imam Qurtubi yake cewa idan ka dubi wannan amsar da suka ba Annabi Musa, yana nuna suna cikin tsananin jahilci. Tunda kun ka san dama can jahilai ne, Fir'auna ya zo ya tabbatar da su, aka zo aka yi ta da su babu wani karatu. Sun zo sun zauna sun ɗan huta 'yan watanni, sai aka ce a je da su wajen Allah dan a ba su Attaura su samu littafin da zai karantar da su. To kamin karatun ya zo ne suka faɗi wannan, sai suka ɓace. Wannan yana nuna munin jahilci. To da Annabi Musa ya ji maganganun sai ya ji tsaban maganar jahilci ce zalla, babu ilimi tattare da magana. Sai ya ce, afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawlan? To ba ku ganin cewa shi wannan gunkin da aka ce shine Allah bai iya mai da amsa, bai iya mai da magana, mai magana. Wala yamliku lahum darran wala nafa, kuma bai mallaki wata amfani ba, balle cutarwa. Ya za ka bauta ma wanda bai mallaki komi ba, ka ce shi ne abin bauta? Cikin suratul Araf ya ce, aw lam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila ittakhazu wa kanu zalimin. Za ku riƙe shi alhali bai magana kuma bai shirya da mutane hanya ta ƙwarai, duk da haka za ku riƙe shi abin bauta. Allah ce ka sun dai kasance azzalimai. Dan babu zaluncin da ya yi ka bauta wanda bai cewa i, bai cewa a'a, bai amfanin kanshi, bai amfanin kowa. Sannan babu jahilcin da ya ka bauta ma abin da kai ka sassaƙa shi, kai ke kakkaɓe mai ƙura, kai ka samar mai ɗakin da ka aje shi, kai ke share ɗakin, kai ke sa turare, kai ke shawa madara. Da kai da shi, dan Allah ya kamata ya bauta mu? Shi ya kamata ya bauta. Dan kai ka amfana da shi, kai ka sassaƙa shi, kai ka da shi, kai ke mai komi. To kai in ba jahilci ba da ɓata, me ya kai a ce mutum na bauta ma gunki? In ba jahilci da ɓata, me ya kai a ce mutum na bauta ma kabari? In ba jahilci da wauta, me ya kai a ce mutum yana bauta ma wali? Shi bai taɓa ganin wali ba, labari aka ba shi. Ya mutu wali, amma kuma yana bauta mashi. Ga wanda ya kamata ka bauta mashi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kun ji cikon wannan waiwai ne. To sai kuma Allah ya ce mi gaba.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala qad qala lahum Harun min qabl. Annabi Harun ma ya gaya musu wannan magana tun kamin zuwa Annabi Musa. Shi ma da aka bar shi matsayin halifa ba irin wa'azin da bai ba. Ya ce ba daidai ba ne ku bauta ma wanda ba Allah ba. Ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, inna ma futintum bi, lalle an fitine ku da wannan abu. Wannan abun ba abin da ya kamata ku bauta ma. In ba fitina ba da jarabawa, me ya kai ka bauta ma gunki? Wa inna rabbakum arrahman, abun bautar ku wanda Renonku shine Allah mai rahama wanda ya game ku da rahama duniya da lahira. Fattabi'uni, ku bi ni, ni Annabi Harun, wa adi'u amri Musa. Bai kamata a ce ina kiran ku zuwa ga abin da yake daidai kuma kuna ƙoƙarin saba. Kaga matsayin shi na halifa ya yi ya kai shi. Za ba haka ake so an baka halifa ka yi ƙoƙari ka aza mutane kan daidai. Wace amsa suka ba da?
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Kalu, sai suka ce lan nabra alai, har abada ba za mu guje wannan bauta ba. Wannan gunki da ka gani mu mun sallama, ba wanda ya sai ɗauke mu daga bautar shi. Lan nabra alai akifina, muna nan ba za mu, muna lazimta shi, itikafi za mu yi wajen bauta. Hatta yarja ilaina Musa, sai Musa ya dawo. Mun san shi ma ya dawo dole ne. A fahimta ko? Kaga ashe Annabi Haruna ya yi ya kai shi ba abin da ya yi. Al'adar ɗan adam, in aka ce ba kai ba ne shugaba a wuri, to duk lokacin da kake zo kana ƙoƙarin ba da doka sai wani ya turji. Al'ada ce. Duk malamai sun san wannan. Duk inda aka ce ga makaranta wani malami shi ya asasa ta, yana da ɗalibansa, duk ran da aka ce bai nan, in aka aza wani wuri sai an yi turka-turka. Abin da yasa ake turka-turka, saboda shi wani yana ganin da aka aza wani to ai tare suke karatu da wani. Kila ma wannan da aka aza ya yi shi karatu. Ya zai zo ya bashi wani duk ba su ba ne, duk makarantar su guda. To ana samun ɗan turka-turka. Shi ɗan adam ya isa wanda ya saba shi dai kullum ya ji daga gare shi. Amma daga wajen shi ko da gaskiya ce aka wani ba daki. An fahimta ko? To wannan kissa tana karantar da mu gada mu tasirantu da irin wannan ɗabi'a. Kullum abin da ake so ɗalibai a makaranta su tasirantu da qala Allah, qala Rasul, qala sahaba. In ma kana jin cewa ka girmi wani, to ai abin da ya faɗa ma ya girme ka. Ka girmi Qur'ani ne? Ka girmi hadisi ne? Duk ka ga babu. To ashe kaga akwai buƙata duk lokacin da malam ne nan sai aka aza wani halifan malam. To irin da'ar da ake ma malam, irin wannan da'a ake so a yi wanda aka aza. Wannan shi zai sa a kawo ci gaba a wannan cibiya da komai ci gaba da wakana. Amma aka ce ba za a mai da'a ba, to kaga za a samu matsala. Sai zama da'awa sai ta samu cikas. Sai a samu wani baunu, wata ƴan hanya da za a samu matsala. Kamar yadda aka samu tsakanin Annabi Haruna da waɗannan bayan Allah. Kuma kun ga Annabi Haruna annabi ne. Annabi ne, ya musa ma annabi. Ko ba ma a ce shi halifa ba ne, a matsayin shi na annabi, ai tare aka aiko su. Can baya ba mun Allah ya ce ku tafi ba wajen Fir'auna. Ai yadda Annabi Musa zai isar da saƙon Allah, haka aka aza ma Annabi Haruna ya isar da saƙon Allah. Amma saboda da Annabi Musa shine babba, yana cikin ulul azmi min ar-rusul. Shi Annabi Haruna yana ƙasa gare shi. Wannan shi ya haifar da suka ƙi yadda, suka ce sai ya dawo. Tsammanin sun ya dawo za su sha da sauƙi. Ba su san cewa Annabi Musa babu sauƙi tattare da shi. Sai suka ce ta yarda ilaina Musa, sai Annabi Musa ya dawo. To ana nan sai Allah ya nuna Annabi Musa ya dawo. Da Annabi Musa ya dawo, da ina ya fara?
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Wanda yake mata annaba, Annabi Musa yana dawowa ce ina masu kaza, ina masu kaza. Allah ya riga ya gaya mashi tun kafin ya. Amma saboda iya mulki da tsari da adalci, kaga in ya zo da wa ya kamata fara? Da wakilin shi. Ya dole ya kira shi, ya faru? Magana da zai gaya mai ita ce ne. Qala, sai ce ya Harun, ya kai Harun, ma mana'aka idh ra'aytahum dallu, me ya hana ka lokacin da kaga mutanen sun bace, alla tattabi'ani, me yasa baka bi ni ba? Ai sai ka bi ni ka zai gaya mani, ka ce ga abin da ke wakana. Afa asaita amri, ko kai ma ka saba umarnin da na baka? Na ce ka tsaya ka zartar da hukuncin Allah kai. Ka ji abin da Annabi Musa ce shi yake ce ma Annabi Haruna. Kaga nan dole Annabi Haruna ya yi ya kare kan shi ya ba da amsa. Nan take sai ya ba da amsa, sai ya ce:
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب
Na tambaya Annabi Haruna kuma sai kama gashin kanshi kuma ya kama gashin gemun shi. Ya ce inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Na ji tsoron gada ka ce na raba bani Isra'ila, na wace su, kuma idan baka kiyaye zance na ba, wannan shi ya hana in bi ka. Na yi nazari in ɗauki mataki mai zurfi mai tsanani kansu, sai na ga yanayin su in na ɗauki wannan matakin za su rabu biyu ko za su rabu uku. Kamin ka zo suka rabu biyu ko uku, kamin ka shawo kansu a haɗe za a sha wahala. Wannan shi ne sa na ce bari in ɗan bari sai ka dawo gasuwar mu, in ka zo kai za ka iya haɗa su. Ka ji hikimar da ya sa. Ashe akwai hukuncin da ka san ka ɗauka, duk lokacin da ka ɗauki hukunci ka san ka ɗauka zai haifar da ɓanna biyu, to sai ka yi haƙuri akan wannan ɓanna. Wannan kisa na koyar da mu haka. Kun ga Annabi Haruna, abin da ya hana shi ya ɗauki mataki, gada mutanen su rabu biyu. A samu wasu sun bi Samiri, a samu wasu kuma sun bi shi. Kaga an samu farraka. In aka samu farraka, kamin a ɗinke ta sai an sha wahala. Amma su tsaya suna ɗinke, Annabi Musa ya dawo don ya ci gaba da ɗinke su, ya yi muhimmanci. An gane bayanin da kyau ko? A matsayin ka na wanda aka bari halifa a makaranta, malamin ka ya baka halifa, bacin ya tafi sai aka samu saɓani. To gada ka yadda a rabu biyu a makarantar. Duk yadda za ka yi, ka yi yadda za ka yi, ko da fahimta ka za ka yi haƙuri da ita don a ci gaba da ɗinki a rinƙa tafiya malam ya dawo. Shi yasa yana daga cikin uslubi mai kyau da Ibn Taymiyyah ce, duk wanda yake makaranta sai malami ya bar mai riko, to kada ya yadda ya canza wa malamin nan karatu. Malam ya je ya baka riko ya yi tafiya, sai ka je ka zo da sabon karatu wanda ba irin wanda malam ke yi ba, kaga za ka raba makarantar dan ka nuna kayi malam iyawa. Wannan ba daidai ba. A matsayinka na halifa ya kamata ka kula da wani irin uslubi malam ke bi har mutane suke mai da'a. To kar ka yadda ka tashi daga wannan uslubi, ko da kana da naka uslubin ka bar shi sai ka je can makarantar ka. An fahimta ko? Domin in ka ce za ka zo da wani uslubi, to za ka farraka makarantar, za ka rusa tsarin ko tubali da malam ya assasa a makarantar. Wanda wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda yanzu nan a cikin Najeriya muka samu jaraba, muna da wata babban makaranta a Najeriya wadda kowa yana tunƙaho da ita, makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, rahimahullahu ta'ala. To ga yanzu mun samu jaraba, an ɗauko ɗan ɗan cikin shi an kawo makaranta kuma yana rusa karantarwa Abubakar Gumi. Yana faɗa da hadisan manzon Allah, yana zagin malaman hadisai, yana karatu ba na ilimi ba, da sunan mazhabin Malikiya, kuma ƙarya yake. Yanzu ma Shi'a yake tallatawa. Ya cewa 'yan Shi'a ma sun yi Ahlus Sunna. Da 'yan Shi'a ai ba su suka fara zagin sahabbai ba, Ahlus Sunna ma suna zagin sahabban manzon Allah. Sai da aka ce su bari suka bari. Maganganu dai ga sunan wanda ba su cancanta irin shi ba a ce ya zauna a wannan makarantar. Amma muna ji muna gani babu yadda za mu yi, an riga an naɗa shi. Yanzu cire shi kuma wani hitina ne. Ya raba makarantar biyu, ya zo da ra'ayoyi irin na Mu'tazila. Yana ƙaryata hadisan manzon Allah, yana zaɓe a cikin hadisan manzon Allah, sai hadisin da ya masa. Ba sunna yake tallatawa. Kuma wannan jarabawa ce aka samu. Ba ƙaramar jarabawa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba mu mahita akan wannan. Babban makaranta da duniyar Najeriya take tunƙaho da ita. Duk wani da ka gani da hasken sunna a ƙasar nan ya ɗau salo daga wannan gida. Akwai wani abu da ya ɗau salo daga wannan gida. To an zo an ɗauko ɗan ɗan shi ana tsammanin zai bi tafarkin su, to sai ga shi kuma yana ma rushe abin da Abubakar Gumi ya gina. In ka diba ma Raddul Azhan ba shi yake karanta ba. Duk kada walwala yake yanayi ne walwala abin da malam ya faɗa cikin Raddul Azhan. Kun ga wannan ba ƙaramar jarabawa ce. Ibn Taymiyyah yana cewa ya kamata ɗaliban ilimi wanda suke tare da malamansu, malamansu na sunna suka koyar da su kan sunna, kuma makarantar sunna ta yi zarra, ta yi ɗaukaka a cikin al'umma. To bai kamata ba a ce kuma in malami ya yi tafi ko ya rasu, su ɗalibai su bari kuma makarantar ta samu matsala. Kun ga yanzu in ka ɗauki Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa. Makarantar da ya assasa ta ci gaba ko ba ta ci gaba?
Ta ci gaba ƙwarai.
Ta ci gaba.
Ta ci gaba.
Ci gaban da ko yana nan bai iya kawo wannan ci gaba.
Ƙwarai.
An raya abin da yake wurin.
Har da ya ce ma gashi ne tana tafsiri a wurin, tana tafsirin mata. Ana akwai sha'awa. Sheikh Awal Albani Zaria, shin da ya rasu makarantar shi ta ci gaba ko ta ci gaba? Duk hududat, duk tsare-tsaren da Albani ya tsara a rayuwar shi ne wannan wurin. Wanda bai bayyana da rayuwa duk yanzu an yi shi. Albani dai ko da ya rasu ba gama ginin makarantar nan ba, yanzu an gama gina. Ko da ya rasu yana son sai masallacin juma'a, yanzu an yi masallacin juma'a. Ko da ya rasu yana son sai gidan talabijin, yanzu an yi gidan talabijin. Abubuwa da yawa, duk abin da ya tsara ɗaliban sun tsaya suna nan kuma sun ce sai sun kai wannan. Ga wurin yanzu kullum ci gaba yake. Kaga akwai sha'awa. Amma makarantar shi Abubakar Gumi ba wani ci gaba da ta samu. Inda muka yi sa'a ma karatun malam na nan, rubutun malam na nan. Ka ji babbar sa'a da ran da zai lama Alƙur'ani yana nan. Duk Najeriya ba inda ba a bi wannan tafsiri. Sannan duk gidajen rediyo ba inda ba a sa karatun malam. Kai da ba karatun malam, da ba littafin malam, wannan da aka sanya yanzu, da ɓanna da zai wala da ba ƙarama ba ce. Amma muna in ya ebo ta sai a ɗauko karatun malam sai wani da ebo. Kaga masu hankali za su gane bayan bambanta da malam. Muna fata Allah kawo mu ƙarshen sa. Allah ya kawo wani lokaci da za a cire shi. A sanya wasu a za su raye wurin domin wurin ci gaba. To wannan karantarwa ce muka zo daidai gaba ga dukkan sauran makarantun sunna. Ya kamata ɗaliban sunna su zama suna da irin wannan tunani mai kyau. Suna da tunani irin na Annabi Harun, yadda wuri zai ci gaba tare da samun farraka ba. Sai yake ce mashi, wannan shi an dalilin da ya sa ban yi ƙoƙarin sai na je wajen ka ba, domin gada in na tafi sauran. Yadda na ga sun riƙe bautar ɗan sannan, in ba jira ne ka dawo ba, duk wata matsala. Da yana faɗa wannan sai Annabi Musa kuma ya gane gaskiya ne sai ya dama Annabi Musa ya riga ya cikin hushi ne. Wannan yadda ya wanka, Annabi Musa yana da hushi. Yana da hushi. A wata aya ma ce akai, Attauran ma ya tattauna da Allah, Allah ya bashi Attauran cikin alluna. Amma da ya zo saboda hushi ya watsar da allon Attauran. Sai kawai ya kama kan uwan shi yana ta. Kaga in ba da hushi ba, in watsar da Allah Attaura ya kawo hushi. Amma saboda yana cikin hushi aka yi mishi hushi. Shi yasa Annabi yake cewa, la talaqa fil iglaq. Babu saki a cikin irin hushin nan da idon ka ya rufe ba san inda kake ba. Idan mutum ya hushi idon shi ya rufe bai san sama ko ƙasa yake ba, in ya saki matar shi an ce wannan sakin bai yi ba. Shi ne la talaqa fil iglaq. Ya kamata a gane al iglaq hushin da ya wuce wuri baka san da kake ba. Ba kowane hushi ba. Yasa akwai munafukai da mutum ya saki matar shi sai ka ji ya bugo mana ina da tambaya, wallahi mun ɗan samu saɓani cikin hushi Allah bai san da suke ta sai in ce ta saku. In har dai kai za ka ba labarin cewa ai wai cikin kaza da kaza to ta saku. Ba irin wannan hushi ba. In irin wannan hushin ne sai dai kai a gaya maka cewa ka sake ta ba tare da ka sani to shi irin wannan hushin ne. Amma in za ka tuno cewa kai ka sake ta to ba irin wannan hushin ba ne. An fahimta ko? Ya haɗa shi da dangantaka, sannan ya ba shi uzuri sai ya dawo. A nan ne Imam Qurtubi yake cewa dangantaka tana da ƙarfi, kuma dangantaka ta wajen uwa ta yi ta wajen uba ƙarfi. Da haka shi akwai bambanci tsakanin wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da wanda kuke uba guda. Akwai bambanci tsakanin wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da wanda kuke uwa guda. Dole ne wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya dangantaka ku ta yi ƙarfi sama da wanda kuke uba guda. Ba laifi ba ne. Duk da a tsarin Hausa ana cewa ɗan uba. Sai ana cewa ai ka san wannan ɗan uba ne, dan ba uwanmu ɗaya ba ubanmu da guda ba shi ne sai yake ma haka. Ya kamata ka yi haƙuri. Nassi ya yarda wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya zan dangantaka ku ta yi ƙarfi. Ko a wajen gado, in ga wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda kuke uba guda bai gadon ka. To me yasa muka ce na Allah bai kyauta ba? Ai haka dai yana nuna wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya yake. Saboda ciki guda kuka hito, innan ku na nan tana haɗa ku, akwai lokacin za ku haɗu ɗaki guda. Wannan bambanci shi ne sa ake haka. To shi Annabi Haruna ya duba ce kada ku manta uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya ba. Ko kuma ce innan mu guda Muhimmanci da yawa wancan, saboda muhimmancin a ce ina ku guda da baban ku guda. Da haka wani da kyau mu rinka diba zumunta da kyau. Yanzu muna cikin wani zamani, sai ka ga mutum uwarsu ɗaya ubansu guda, amma suna gaba. Uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka dace ba shi. Kuma in ba in aka yi sa kuma inna su mana, inna su na nawa suna haɗuwa ɗakin ta, wai amma kuma ba su shi. To wannan wace irin rayuwa ce? Ita kanta inna kuma mutunta ta alama ce da yake nuna ba ku girmama inda. A ce wai inna ku na nan uwa ɗaya uba ɗaya amma kuna faɗa. Kila ma inna ta yi ta yi har sai ta kai ƙara wajen malam sanu. To akwai ire-iren su suna nan da yawa.
Kwarai kuma.
Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. A ce inna ku ta kasa shirya, uwa ɗaya uba ɗaya amma kuna faɗa, kuna gaba. To ina addini ga wannan? Ba daidai ba ne. Wajibi ne mu so junanmu. Duk abin da wani ɗan uwanka ya maka, inda aka ce ɗan guda, sai ka dibi zaman inna ku guda cikin guda kuka hito. Sai ka yi ƙoƙari sai ka raga mashi ɗan wannan abu. Sai ka ga kuma irin tagomashin da Allah ya ma. Ba daidai ba ne. Ko kuma uba ɗaya ana gaba. Ba daidai ba ne. Ko uwa ɗaya ana gaba. Ba daidai ba ne. Ai ne ya kamata soyayya ta yi ƙarfi. Domin abin nan da Bahaushe ke cewa, in wani ki share masallaci sai ka share kasuwa. In ka ƙi yadda ka yi hulɗa da wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ka taimake shi, ka jawo shi, ka so shi, sai wani ka je ka so wani wanda ba alaƙa inna ba alaƙa baba. Sai ka mai wani. Dole sai ka, dan shi ɗan adam an gina shi kan wannan sai. Sai ka ga wani ya je ya samu wani ba alaƙa uba ba ta uwa, amma yana son shi, yana kyautata mashi, yana shawara, yana shiga ƙanin shi uwa ɗaya uba ɗaya ya shi ko taimako shi. Irin wannan rayuwar muke ta yi. Ba daidai ba ne. Ko ka ji mutum na ta taimaka mutane can waje amma bai taimaka yan shi. Sai dai an haɗu da su ya ce maka ku yi mun godiya. Su kuma da an ce su yi godiya ne sai su ji wani haushi ya taso. Dan su suna tsananin buƙatar mai taimake su amma ya taimake banza. Taimakon ɗan uwa kuma ya yi lada. In ka taimaki wanda ba ɗan uwanka ba, lada 10 za a baka. Don ka taimaki ɗan uwanka, lada nawa za a baka? 20. Ladan taimako da ladan zumunta. Hassan al-Basri yake ce, amma da azumi ne to ta yi haka. Dan da azumi lunkin ba lunkin ake.
Na'am.
Ya kamata mu tsoron Allah mu gyara zumunta. Zumunta ta yi rauni. Ta yi rauni. Wani ma za ka ga lokacin da ya samu, Allah ya ba shi arziki, lokacin ne zai hito da wata sabon ƙiyayya ga yan shi. Sai ya ce, ai ba su son shi. Ai ba su son shi. Ya samu arziki kenan. To ba daidai ba ne. Ya kamata mu kyautata zumunta, mu ƙulla alaƙa mai kyau. Imamu Shanqiti rahmatullahi ta'ala alaihi, a cikin tafsirin shi mai albarka, Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, da ya zo daidai fasara wannan aya da Haruna ya ce, ya bana um, la ta'khuz bi lihiyati, kakka kama gemuna. Sai Imamu Shanqiti yake cewa a nan ne muka gano aje gemu sunna ce ta annabawan Allah. Inna i'fa'a lihiyati min samati alladhi amarna bihi fil Qur'an al-Karim. Aje gemu da cika gemu yana cikin alamomi da Qur'ani ya umarce mu da yi. Inda Allah bai son ya tallata mu gemu, da bai hakaito mu cewa Annabi Musa ya riƙa gemun shi da kanshi. Kawai sai dai ya faɗi Annabi Musa ya yi magana mai tsauri. To amma hakaito siffar ya riƙa gemu, to karantar da mu yake kowa ya aje gemu. Imamu Shanqiti yake faɗa cikin tafsirin shi. Sai ce wa innahu kana samtu rusulil kiram salawatullahi wa salamu alaihi. Shi gemu alaman manzannin Allah ce masu girma, tsira da amincin Allah ta tabbata gare su. Sai ce wal ajab min alladhina, yanzu a wannan zamani ya ce akwai ban mamaki ga mutane waɗanda suka karanci Alƙur'ani, suka karanci sunnan manzon Allah, suka karanci tarihin manzon Allah, suka karanci tarihin sahabbai. Saru yafirruna min sifati zukuriya wa sharri rajulati ila anusatul unusiya. Yace sai mutane yanzu suna guje ma wannan siffa ta annabawan Allah. Sai kaga mutane ba su san gemu. Siffan maza ce gemu. Sai suna son su yi kama da mata. Kowa sai ya rinka aske gemu shi koma mace.
Sun jahilci hadisai da manzo Allah ya ce Allah ya la'anci mazan da suke kama da mata. Duk wanda ya aske gemu, la'ana Allah ta tabbata gare shi, sannan kuma ya yi kama da mata. Ya ce wa kana sallallahu alaihi wasallam kaffin lihiya, ga manzon Allah mai cikakken gemu, wa huwa ajmal al-khalq wa ahsanu sura. Annabi ya duk halitta Allah kyau, ko babu sura ta sura manzon Allah. Ya ce to ashe ya kamata ka rinka aje gemu ko dan manzon Allah. Ce domin duk wanda ya aje gemu, da an gan shi za a ga siffa irin ta manzon Allah. Ce mazaje da suka ji yaƙin Kisra, suka kasa da Kaisar, suka ci dauloli manya-manya lokacin halifanci sai na Umar. Wanda daga cikin manya-manyan shugabannin Kisra da Kaisar daga bayan musulunta yake ba da tarihi cewa shi ya yi wani dogon nazari, ya ce wallahi sabon manzon Allah sun ci Kisra ne da Kaisar saboda gemu da suka haji. Shi lokacin da suna yaƙi, da sun kalle su ga su da gemu, sai su hirgita, su tsorata. Ya ce tun daga sannan ya san gemu ba ƙaramin abu ne, ba ƙaramin daraja ba ce. Wannan bayanin da Imam Qurtubi ya kawo, Imam Shafi'i cikin tafsirinsa ya ce ashe idan al'umma suna son Allah ya taimake su ga matsalar rayuwa, to su aje gemu. Kun ga ai daidai da wannan zamanin da muke ciki, yanayin da muke ciki, muna neman taimakon Allah, muna neman agajin Allah. Ya kamata dukkan mu matasa da kowa kowa ya aje gemu, mu yi tawassuli da gemun nan, Allah ya kawo mu sauƙi. Kamar yadda Allah ya taimaki sabon manzon Allah a yaƙin Kisra da Kaisar, saboda haɓa su tana cike da gemu, tana cike da sufan manzon Allah. Idan Allah ya dibe kana da sufan manzon Allah, sai ya taimake ka. Domin bin manzon Allah yana cikin abin da ke kawo taimako. Saba manzon Allah ya cikin abin da ke kawo azaba. Wala tara alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Masu saba manzon Allah su ya tara kada fitina ta same su ko ta azaba mai raɗaɗi. Ashe waɗannan fitintunan da muke ciki duka yana da alaƙa da saba manzon Allah. To a ce mutum yana ahli sunna, ya shekara 20 cikin sunna, wani ma ya yi 30, wani ya yi 40, wani tun da izala take yi cikin sunna, wai amma har yanzu ya kasa da gemu. To yaushe za ka aje gemu? Sai ka je cikin kabari sannan za ka aje gemu, ko za ka aje gemu? Ya kamata ka aje gemu. Ko mala'iku suka ganka da gemu suna mutunta ka, saboda sun san sun manzon Allah ce. Ibn Qayyim ya kawo tarihin cewa cikin azabar da ake a cikin kabari, bayan da za a yi mala'iku su taɓa wajen gemu ta, ko kayan da yadda za a yi ma azaba, albarkacin gemu ba a taɓa nan, ba a taɓa nan. To ashe kaga gemu kariya ce, gemu sufa ce ta manzon Allah. Ba daidai ba ne a ce ahli suna har yanzu sun kasa da gemu. Abin ban haushi, kafirai da 'yan luwaɗi da mawaƙa da 'yan ƙwallo ga sunan suna ta aje gemu. In ka ga mutum da gemu suka ce ahli suna ne, sai ka bincika sai ga ai ba musulmi ba ne, wani ai magana ahli sunna. Shi yanzu ba abin kunya ba ne a ce ɗan ƙwallo, ɗan luwaɗi ya aje gemu, kai ahli sunna mai zuwa makaranta mai sallah ka kasa aje gemu? Ba abin kunya ba ne? Ba daidai ba ne. Su suna ajiyewa don kwalliya. Dama kuma yana cikin kwalliya, don na Aisha daga cikin rantsuwoyin da take sai ta ce ina rantsuwa da Allah wanda ya ma maza kwalliya da gemu. Annabi ya ce mata, me yasa kike wannan? Tace dan girmama Allah nake wannan, saboda Allah ya girmama mutane da ya ba su gemu. Saboda girmama shi wa gemu, kai ba ka da alaka wajen hitar da shi. Shi Allah shi ya jibinci hitar da gemu, ba aikin ka ba ne. To dan mi kuma zai hita maka aski? Dan mi? Sai sa Sheikh Albani yake cewa duk wanda ya aske gemu yana ɗaukar kaba'ira guda biyar. Duk wanda ya aske gemu, duk lokacin da ka aske gemu, za a ci gaba da mutawa zunubi sai ran da gemu ya hito. Kun ga shi ba ƙaramin haɗari ba ne. Ga shi ka kama da maza, Gashi ka saba sunan manzon Allah, ka yi kama da mata, ka saba sunan manzon Allah, ga ka cikin la'ancin Allah, kaba'ira guda biyar albani, sannan ga almubazzaranci. Nawa kake kashe wajen aski gemu? Ko kyauta ake askewa? Sai ka je wajen yan baba ka biya su. Su matan su yan baba bai ka halitta suna aski gemu. In suka aske, su ma suna da kamshi wajen zuni. Da haka Allah suna yana jin hankalin ku da wannan aya: la ta'khuz bi lihiyati. Kowa ya aje gemu shi shi ma dan ya samu masana'antar samar da lada. Hasan da Basri yake cewa babban masana'anta da mutum zai riƙa samun lada arha shine aje gemu. Ya ce duk aje gemu, duk ka ja gemu ka lada 10 ko da gashi. Ya ce sai yana zaune, sai ya game da aiki can, sai ya tuna wai wani aiki zai saura, kawai sai ya tuna da gemu, sai ya taka. Sannan matarka ma za ka samu mata masana'anta ta samun lada. Duk lokacin da kuke hira ya kamata ka ja ma gemu, kamar yadda Nana Aisha take. Nana Aisha ita ke jan gemu manzo Allah, ita ke shace mashi, ita ke wanke mashi. Duk annabi ya shigo ɗakin ta, sai ta ja gemu shi, ta shace, ta gyara. Kai ma kana ɗakin matarka, ita ya kamata ka ba kuma ta riƙa shace ma. Sannan Hassan Basri yake cewa ga lada 10 za ka samu, domin idan mutum na da gemu, idan ya zo alwala zai wanke fuskar shi sau, bayan ya wanke sau kuma zai ɗebo ruwa na musamman sai ya danwara ma gemu. Haka manzon Allah yake. Sunna ce ta musamman. In ba ka da gemu bai halitta ka yi ta. Dan da kayi ruwa ka zama ba sai mu ce ka zama dan bid'a. To dai ga yanan ake ta baka misalai na ladaddaki da ake samu kan gemu. Wani malami halitta ya kan matsayin gemu. Wannan fadala yanzu daidai ne a ce kuma matasa ba mai aje gemu. Allah ne yana ba da shawara kamin Ramadan ɗin nan ya wuce, kusan shi gemu sauran hitowa ke. Kowa ya aje gemu shi. Kamin Ramadan ɗin ya wuce da na ɗaga ido ga kowa da haɓar shi ciki. Allah ya wani ikon ɗabbaka wannan sunna. Hidayatul ayat, abin da waɗannan ayoyi suka ja hankalinmu. Abu na farko, saba ma manzon Allah yana aukar da fitina da tashin hankali a cikin al'umma. Tashin hankalin kuma na addini da na duniya. Yanzu da wannan misalin da muke ya ishe misali. Abu na biyu, halaccin ba da uzuri. In ka zargi mutum, sai ka bari ya ba da amsa. Kada ka zo kuma kai ta faɗa, kai ta faɗa, kuma ka bari ya ba ka amsa. A in mutum ya malami, in ka zo ka faɗa, sai ka bari ya faɗi uzurin shi. Ƙila wajen uzurin za ka iya gane bai da laifi. Saba makaranta wa annaba ce dan an malami kawai ka hana ya magana. Ka san akwai wani magidanta. In ɗansu ya saba musu ko mata, sai su ba su yadda kwata-kwata. Ba daidai ba ne. Kissa Annabi Sulaiman, lokacin da Alhuda-huda ya tahe shi ba gan shi ba, Annabi Sulaiman ya tanadi ladabi da zai mai mai tsauri. Amma ƙarshe ce sai ya zo da hujja. Kuma yana dawowa ce, to ranka ya daɗe, na zo da wata hujja da wani ilimin da ba kai ba ka da shi. Sai Annabi Sulaiman ya sallama, an ce yana da ilimin da bai da shi. Ya karanta, sai gashi ya zo da karatu, Annabi Sulaiman ya yi tsuntsu. To kai dan me ba ka bin wani naka? Shi tsuntsu har bi. Kai wani ɗan wanka aka ce ka bi ya faɗi gaskiya. Kai da kai ne tsuntsu ya zo gaya ma gaskiya ne ba bi za ka yi. Kun ga Annabi Musa shi ma ya bi uzurin Annabi Harun. Ya saurara yadda duk yadda mutum ya malami ya ba da uzuri kuma ana son ka yaye masa. Kar ka zama riƙau. Ka san shi wani alfahari yake, ya san ka san ni riƙo gare ni. Ya ka ɓata kanka ka faɗa haka. Shi Allah afuwun ne yuhibbul afwa. Shi Allah baya riƙo, mai afuwa ne kuma yana son kowa ya siffantu da siffar afuwa. Halaccin ba da uzuri ga wanda ya kasa kan wanda ka sa shi. Sannan abu na ƙarshe, mutum na iya kuskure. Mutum na iya ijtihadi ya kuskure. Ba wanda bai kuskure, ko malami yana kuskure. Ba yasa mu kuke ganin mun tashi karatu sai mu ce abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada. Kurakuran da muka yi, yana da wahala mutum ya fara karatu ya ƙare bai kuskure. Ko dai kuskuren baki, ko kuskuren fassara, ko kuskuren fahimta.
Duka wannan ana samu saboda mi saboda shi ɗan adam gina shi kan kuskure. Ashe tun da kana kuskure Allah ya yi maka, to min babu ala kai ma in ɗanka ko matarka ko wani naka ya kuskure ya yi ba da musulmi, sai ka yi mashi. A cikin yaye mashi ne in ka yaye ma wani laifin da ya ma a ƙarƙashin wannan kai ma sai Allah ya yi maka. Ashe yaye ma wani yaye maka ne. To Allah ya taimake mu. Ni gwada yanayin lokaci na ganin